Ga labaran duniya daga Dala 360, farko muhimman kanunsu.
Aƙalla matasa miliyan 1.2 ne za su fara cin gajiyar shirin baiwa ɗalibai bashin karatu da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta ɓullo da shi. Matatar mai ta Dangote ta sanar da ƙara rage farashin dizal daga Naira 1,200 zuwa 1,000 duk lita ɗaya. Daga ƙetare, sakataren harkokin wajen Birtaniya Lord Cameron ya isa Isra'ila domin tattaunawa kan martanin da ƙasar ta kai dangane da harin da Iran ta kai mata a baya-bayan nan da jiragen yaƙi marasa matuƙi da makami mai linzami. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Alhamis, 8 ga watan Shawwal shekara ta 1445, wanda ya daidai da 18 ga watan Afrilun shekara ta 2024. Kanun labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Sadiya Abdulrahman Ibrahim. Akalla matasa miliyan 1.2 ne za su fara cin gajiyar shirin baiwa ɗalibai bashin karatu da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta ɓullo da shi. Ana sa ran shiga tsarin cikin shirin, wanda shugaba Tinubu ya amince da shi a ranar 3 ga watan Afrilu, zai fara nan ba da jimawa ba. Kamar yadda Akintunde Sawyerr, manajan darakta da kuma babban jami'in gudanarwa na asusun bada bashi na ilimi na Najeriya NELFUND, ya bayyana. A ƙarƙashin wannan shiri na kashi 1 cikin 100 na kuɗaɗen shiga na shekara-shekara da na hukumar tara haraji ta ƙasa FIRS za ta ɗauki nauyin shirin, tare da shirin samun kuɗin shiga na naira tiriliyan 19.4 da aka ware wa FIRS a bana. Za a iya ware naira biliyan 194 a matsayin bashin da za a baiwa ɗaliban da suka cancanta. Matatar mai ta Dangote ta sanar da ƙara rage farashin dizal daga naira 1,200 zuwa 1,000 a duk lita ɗaya. Makonnin da suka gabata, lokacin da matatar ta soma aikin, kamfanin yana sayar da farashin dizal a naira 1,200 duk lita guda. Hakan na nufin an yi ragin fiye da kashi 30 cikin 100 daga farashin da ake siyar da dizal ɗin a baya, kimanin naira 1,600 a kowace lita. Matatar ta ce muhimmin ragin da aka yi kan farashin na dizal zai yi tasiri sosai a ɓangaren tattalin arziki tare da rage hauhawar farashi da ake fuskanta a Najeriya. Matatar Dangote ta soma gudanar da harkokinta ne da sayar da man jirgi da kuma na dizal. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360, tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram a Dala 360 da kuma Facebook jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp ɗinmu kamar haka: 09121684474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ɗora. Daga ƙasashen ƙetare, sakataren harkokin wajen Birtaniya Lord Cameron ya isa Isra'ila domin tattaunawa kan martanin da ƙasar ta kai dangane da harin da Iran ta kai mata a baya-bayan nan da jiragen yaƙi mara matuƙi da makami mai linzami. Ana sa ran zai gana da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu, wanda ya alƙawarin mayar da martani bayan harin. Wannan ziyarar ta zo daidai da ƙoƙarin da Birtaniya da sauran ƙasashe ke yi na kawar da tashe-tashen hankula a yankin Gabas ta Tsakiya. Firaministan Birtaniya Rishi Sunak ya jaddada buƙatar kwantar da hankula a tattaunawar da Netanyahu. Harin na Iran ya haɗa da jiragen sama marasa matuƙa 300 da makamai masu linzami da aka nufa kan Isra'ila. Domin jin yadda yanayi ka iya kasancewa a gobe Juma'a, ga wakilinmu Umar Ishaq Umar Sharaɗa da hasashen masana yanayi.
Harsashen masana yanayin ya bayyana cewa Kano gobe da yardar Allah washewar sararin samaniya a bisa ma'aunin Celsius 40, Lagos yanayi na hadari daga bisani ya koma washewar sararin samaniya a bisa ma'aunin Celsius 29, Kaduna buɗewar rana a bisa ma'aunin Celsius 28, Fatakwal yayyafi tare da walƙiya a bisa ma'aunin Celsius 30, Maiduguri yanayi na gajimare a bisa ma'aunin Celsius 43, Ibadan zafin rana 28 daga bisani ya koma 26, Katsina yanayi na hasken rana a bisa ma'aunin Celsius 40, Sokoto yanayi na gajimare a bisa ma'aunin Celsius 40. A ƙarshe babban birnin tarayya Abuja yanayi na gajimare a bisa ma'aunin Celsius 34. Umar Ishaq Umar Sharaɗa ɗauke da rahoton.
An gaida Umar Ishaq Umar Sharaɗa da ƙoƙari. Duka-duka na muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga bita wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Kun ji cewa akalla matasa miliyan 1.2 ne za su fara cin gajiyar shirin baiwa ɗalibai bashin karatu da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta ɓullo da shi. Matatar mai ta Dangote ta sanar da ƙara rage farashin diesel daga ₦1,200 zuwa 1,000 duk lita ɗaya. Daga ƙetare kun ji cewa sakataren harkokin wajen Birtaniya Lord Cameron ya isa Isra'ila domin tattaunawa kan martanin da ƙasar ta kai dangane da harin da Iran ta kai mata a baya-bayan nan da jiragen yaƙi marar matuƙi da makami mai linzami. Karin maganar mu a yau cewa yake, kowa ya bar gida ya bar shi. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran Kabiru Suleiman, sai wanda ya kuma tace su Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, sai Umar Ishaq Umar Sharɗaya sada ni da ku. Sai ni da na karanto Sadiya Abdulrahman Ibrahim nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.